Gidan Yari, Babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Maganar da nake maka a yanzu, a Afirka yana ɗaya daga cikin mutane 14 da za a zana sunayensu a matsayin masu kuɗin fari. Damuwata shi ne, ya cika sanyin hali. Sanyin hali ne da shi wanda ina masa nuni da abin da nake tsoro shi baya gani. Aurensa biyar, ukun sai dai a wayi gari a ga sun mutu. Ɗayar cikinsu ce mutuwarta ta tsaya min a rai, domin kuwa a lokacin da muke mata wankan gawa wajen wuyanta burɗaiɗai ne, sannan cikin akaifinta abin fatar mutum ne tamkar ta yayyagi wani. Ina cike da damuwa, ga shi ni ma girma sai zuwa yake. Ƙanwata ke auren Janaral, ita ta yi masa bayani, shi ne ya saka a kawo ni nan, an ce na zo kawai na ba da bayanin komai. Kansa yake gyaɗawa kafin ya ce, "Hajiya, muna hora bodyguard maza da mata, sannan muna hora soldiers. Gwamnati ba ta biyan su sai wanda ya ɗauke su aiki ke biyan su. Kina da damar zaɓar wanda ya yi maki, idan macen, namijin ko kuwa soldiers ɗin." Kanta take gyaɗawa kafin ta karɓi takardar da ya miƙo mata don duba kowanne adadin farashin ɗaukansa. Sannan ta miƙe ta koma wajen motar da aka kawo ta, wacce sai da aka saka mata hula aka rufe mata ido, sannan aka ja motar aka fitar da ita har wajen gari, kafin take shiga cikin motar da masu tsaronta suka kwasa suka shiga cikin gari. Ta kuma ɗaukar jirgi sai Kenya. Kenya. Zaune yake bakin ruwa, daga shi sai ɗan gajeren wando, kansa ɗage, fuskarsa sanye da gilashi, yana kallon wajen nan ta yi zumbul-zumbul ta nutse cikin ruwa kafin ta ɗago tana dariya tana watsa masa ruwan, shi ma murmushi yake mata hankalinsa a kanta. Fitowa ta yi daga ruwan daga ita sai kayan shiga ruwa, ta nufo inda yake tana tafe tana kaɗa jikinta tana rawar shegantaka, gaba ɗaya breast ɗinta da ke cikin brazier ba ta wani rufe su da kyau ba, haka ta ƙarasa inda yake zaune, ta raba ƙafafuwanta ta haye saman jikinsa, cike da ƙwarewa da rashin kunya ta shiga rikita masa jiki, shi kuwa ya ɗaga kansa ya lumshe idanuwansa yana sauraron ta. Ƙasa-ƙasa ta shiga yi masa abin da ya fi so, nan ya ba ta dama ya saki jikinsa sosai, ya taƙarƙare yana mai karɓar saƙonta, tun tana yi da marmari har ta fara sarewa. Ya ƙi ya saki ya samu natsuwa, ko ita ma za ta huta, ga shi dai ita ma kawai ke fama, shi bai taɓa ta ba ba kuma zai shige ta ba. Sai da ta gama sharholiyarta, don kansa ya yi niyya ya saki abin da take so ya sakin, shi da ta yi ajiyar zuciya ganin ya samu natsuwa, kafin ta zauna da tishu tana goge masa da kanta, idanuwanta take lumshewa tamkar mayya ce. "Man, ka bari mana mu haura katanga please." Dubanta ya shi ma idanuwan nasa a lumshe, wandonsa ya ja ya saka ya miƙe daga zaunen da yake, ya ɗauki biro ya rubuta mata cek ya ajiye mata, ya juya ya ƙara gaba. Da kallo ta bi shi tana ayyana, lalle ko gobe za ta dawo. Wannan uwar kyautar a wannan kawai, to da zagayawa yake da yaya kenan? Direct ɗakinsa ya shiga ya zarce bayan ɗakin nasa, yana shiga ya shiga ƙasan famfo ya sakar wa kansa ruwa, wani irin ƙuna ya ji zuciyarsa na yi, shi dai ba zai yi zina da kowacce mace ba, zinar ta nawa kuma, shi kuma ba zai ƙara aure ba, domin dai aurensa biyar, mace uku sun mutu, biyun sun guje shi, wanda bai san dalili ba. Idanuwansa lumshe yana mai jin ciwon yadda yake hayar mata suna zuwa a banza, suna kalle masa wajen da ya fi daraja a jikinsa, su suɗe da bakinsu ya biya su, yana mai jin kunya. Idan ya gama wannan lamari yana mai jin kunyar Allah, yana mai jin kunyar idon mahaifiyarsa ta kama shi, yana mai jin kunyar a tayar da mahaifinsa a nuna masa abin da yake yi da kuɗin da ya tara a duniya, sannan yana mai jin kunyar ƙara haɗa ido da macen da ta gama wannan lamari da shi, tamkar wani mijinta. Haka ya gama wankan ya fito ransa sai ƙuna yake, amma mararsa sakai. Bakin miro ya je ya tsaya yana kallon kansa. Dogo ne shi mai zubin ƙarfi, baƙi ne shi don ba shi da haske ko kaɗan, kansa ko da yaushe cikin askin ƙolotal yake, wato zamani na mata da ke faɗin cewa namiji mai yin ƙolotal is so sexy. Ba shi da ƙiba sosai, sannan ba shi da tumbi, haka kuma ba ya ɗaukar ƙarfe. Asalinsa ma shi mutum ne mai sanyin hali, in ka cire halayyarsa na mata shi ma ba ya haurawa wai ba zai yi zina ba. Ba shi da saje sai ɗan gemun da ya bari don gayu, wanda ke shan gyara. Fuskarsa mai ɗan faɗi ce, ya fi kama da mahaifinsa. Haka ya gama ya fito, nan ya tarar da kiran mahaifiyarsa a waya. Kiran ta yi suka gaisa.
Shiru ya yi yana sauraron ta kafin ya dubi agogo ya ce, "Ummi zan zo, amma sai na yi nafila." "Wai nafilar nan yaushe da yaushe ne kake yin ta Abdul?" Cikin sanyin murya ya ce, "Zan roƙi Allah ya yafe min ne." Shiru ta yi, ba ta san me hakan ke nufi ba, don haka ta kashe wayar. Inda shi kuwa ya miƙe ya gabatar da sallar nafila, bayan isha'i ya ɗaga hannunsa yana addu'ar Allah ya yafe masa, Allah ya hane shi aikata zina. Ire-iren abin da ke faruwa da rayuwar Abdul kenan, ba ya iya kwana biyu ba tare da mace ta zo ta sauke masa nauyin da ke kansa ba, idan kuwa ya yi to zai shiga wani hali ne na takura da rashin lafiya, shi kuwa ya ƙi ya yi aure, shi ke gudun matan, don kuwa matansa biyu bai san inda suke ba, iyayensu kansu sun tabbatar masa da suna son saki amma kuma ba su faɗi dalili da kuma inda suke ba. Zamani na ɗaurewa 'ya'ya, zamani na soyayyar 'ya'ya, bai ga laifinsu ba, ya yi musu uzuri ne, rayuwa ce. Sai da ya gama abin da zai yi ya miƙe ya ɗauki hula ya ɗora wa kansa, ya fito ya nufi motarsa. Direba ke jan sa ya ɗauki hanya. Doguwar tafiya ce sosai suka yi kafin su ƙaraso inda take. Suna zuwa ya sauke ta ya shiga ya samu waje ya zauna, yana sauraron ta, bayan ya gaishe ta. Cikin sanyin murya ya ce, "A'a ba na so. Na yi me da bodyguard bayan waɗanda ke bibiye da ni ga su nan har mutum biyar da ke ƙarƙashina don kare lafiyata. Mai ya sa kike tsoro har haka ne Ummi ki daina, ki cire tunanin wani na jikina ke kashe min mata, lokacinsu ne ya yi." Kanta ta dafe. Gardama ce yake mata amma cikin sanyin murya tamkar mai faɗin maganar daɗi. Sai da ya yi shiru ta ce, "Ban yarda da su ba. Mutanen da ka ɗauka a haka shankankai, mutanen da kake biyan su don kuɗin ba zai yiwu su sadaukar da rayuwarsu don taka ba, mutanen da ana iya siyan su ta hanyar ba su kuɗin da ya fi yawa su illata ka, wai kai ba ka ganin hankali ya fara juyowa kanka dalilin kuɗaɗen da ke bankina da sunanka? Ba Nijar ba, ba Najeriya ba har Saudiyya kuɗinka da ke cikin banki sai da ya saka Prince Muhammad ya neme ka kuka gaisa." Bakinsa ya taɓe ya ce, "Ummi, kuɗi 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 Ummi ba kowa kuɗi ya rufe wa ido ba. I ana kisa dalilin kuɗi, ana abubuwa dalilin kuɗi, amma Ummi dukkaninmu nawa nake? Ban tafasa ba balle na ƙone. Ba zai yiwu da ƙananan shekaruna 31 na zauna duk inda na saka ƙafata wani gardi ko wata gardiya na tsaye kaina wai kare ni. Addu'o'in da nake ba su isa su kare ni ba. Ummi ina da sirri, ina da rayuwa tawa, ina yawo ƙasashe, ni ba zan zauna da gardi yana tsaro na ba sai ka ce wani soko. Haka kuma ba zan wani zauna sarkacecen ƙato da ni mace ta yi gadina ba sai ka ce ɗan daudu." Tsira masa ido kawai ta yi, ta san a rina. Muryarta a sanyaye ta ce, "Amma ka san doguwar tafiyar da nake yi don samo wannan solution ɗin? Ka san yadda nake gagara rintsa ido duk lokacin da ka fita da sunan wai kai ka tafi nema? Ka nemo me? Ka samo me? Duk wanda ka tara ko jikokin jikokinka ne za su yi wadaƙa daidai da zamaninsu, amma sai ka ce wani kogi ma na son ƙari, kuma duk abin da ɗibansa ake kawai ba a ƙara masa wata rana zai zama babu." Shiru ta yi kafin ta ƙara tausasa murya, tamkar ita ce 'yar. "Kun san mutanenmu na yanzu da shegen son 'ya'ya, balle 'yan gayu." Ta ci gaba da faɗin, "Kai ɗaya na mallaka gidan duniya, yayarka ta mutu, mahaifinka an kashe mun, ya hankalina zai kwanta idan na ga kana rayuwar garari? Abdul a cikin mota za ku je dinner, ka fita amsa waya ka dawo ka tarar da gawar mace tamkar tana barci. Tafiya ta biyu washegarin aurenka ta tashi da ciwon ciki ita ma ta tafi. Ta uku a cikin gidana na tarar da gawar yarinyar da an ɗaura aurenku muna saka ran zuwanta cikin satin. Ni na mata wanka da idona na ga shaidar jan-jan abu wajen wuyanta, na kamar an shaƙe ta da wani abu mai kauri ne. Mata biyu sun gudu ba tare da kun yi zaman auren ba domin sun tsinci labarin komai. Abdul, duka matan nan ba wacce ka yi ainihin rayuwar aure da ita, kowacce hakan ba ya tabbatuwa ake katse lamarin. Har yanzu shekara 31 ba ka san aure ba, ka yi haƙuri ka yi aure har biyar. Me ya sa ba zan damu ba? Don me ba zan kawo abubuwa a raina ba? Da idonka muka kalli bidiyon da jirgin da mahaifinka ya watse ciki, yana zaune kamar an liƙa shi ne a saman kujerar, da ido yake magana sannan yadda ya zaro ido kamar yana kallon wani ne ya tsare shi, kamar an saka wa mahaifinka gulu ne an damƙe shi, har bidiyon ya ɗauke. Abdul ka yarda ka ji, ka amsa ni." Fuskarsa ya shagwaɓe daga inda yake zaune ya tashi, Ya ƙarasa kusa da ita ya zauna, ya ƙara yin takwab-takwab da fuska ya ce, "Ummi, ki yi haƙuri, ba zan iya yawo da kowa ba, ni rayuwar 'yanci nake so, ba na son rayuwar shiga hanci da ƙudundune, ki bar maganar nan kin ji?" Da kallo ta bi shi, a ƙasan zuciyarta tana faɗin za ka sauko ne, sai ka yarda insha Allah, zan yi ta lallaɓa ka. Gidan horo. Sannu a hankali ta gama fahimtar i lallai wannan aiki da aka kawo ta aka haɗa ta da mutane aiki ne mai muhimmanci, mai girma, mai hatsari, wanda cikinsu su 15, don an ƙaro wasu, duka-duka mutum huɗu ake so. Idan har ba ta ci wannan jarabawar ba, to fa za ta koma rayuwar gidan yari ne, rayuwar da abin da ya fi damunta a cikinta irin yadda ko addininta yake da rauni, sannan ake harin mutuncinta. Hakan ya sa ta tattara hankalinta ta maida baki ɗaya hankalinta kan wannan aikin, ba ta ji kuma ba ta gani. Abu mai mutunci a wajenta a wurin nan shi ne, suna yin exercises kala-kala, kamar gudu, ƙarin koyon Español, Larabci, English, Hausa wanda shi ke ajiye su class, iya tafiya, iya magana cikin sanyi da kyakkyawan yanayi, iya saka kaya, kare rayuwar abokin aiki fiye da taka, iya girki, kai duk wani abu na rayuwa ana koya musu cikin ƙwarewa da hikima. A haka suka ɗauki wata 3, wanda zuwa lokacin su bakwai kawai suka rage, sai ya zamana wata irin rayuwa ta ba mutunci ba tausayawa ɗan'uwa, uwa uba harin rai, domin kuwa a bakwai ɗin nan ba wacce ke so a cire ta, gogaggu ne, fitinannu ne. A haka aka fara sama musu mission don ƙara tabbatar da hazaƙarsu, mission ɗin da idan sun fita ana biye da dukkan wani motsinsu. A haka wata mata, ba za a kira ta dattijuwa ba, ba kuma za a kira ta da yarinya ba, ta ɗauki Hafsat a matsayin wacce za ta ba ta kariya na tsayin wata 5 sakamakon wata shari'a da ta ɗauka, domin lauya ce mai zaman kanta kuma gagarumar 'yar kasuwa ce, haka ma gidansu an tara, tana aikin lauyanci ne don ya kasance passion ɗinta. Matar ba ta da aure, amma kuma 'ya'yanta biyu waɗanda ta yi adopted, tana zaune da su a gida guda, inda su kansu sun girma sun zama babba saurayi da budurwa sosai, sannan suna karatu ne a ƙasar. A lokacin da aka gama ba ta labarin irin aikin da za ta yi, aka ba ta damar yin tambaya, ta jima tana rubuta dalilin aikin nata, sannan ta ɗago da kanta ta ce, "Wacce irin shari'a ce da za ta gabatar? Da wa da wa shari'ar ta haɗa? Sai an faɗa miki sirrin shari'ar ko me, da kike son sanin sirrin shari'ar bisa wani dalili?" Hannayenta ta haɗe waje guda, dogon wando sakakke ne a jikinta, sai riga mai hannaye daidai gwiwar hannu, sai hula irin ta mazan nan wacce ta 'yar ƙofar bayanta ta fitar da gashinta da ke ɗaure da ɗan ƙaramin ribon. Ba wani abin kwalliya a fuskarta ko ɗis, amma wani siririn sirrin kyau ne a tattare da ita. Ita kanta idan ta miƙe za ka yi mamakin wannan 'yar abar har za ta iya kare lafiyar wani? To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.